Kamar yadda kuka sani, akwai mutumin da muka fitarwa da miliyan 8. Eh, mutumin Nijar ne. Ƙwarai da aniya, mutumin Nijar ne muka fitarwa da miliyan 8 ta dollars. Eh, shi ne ya yi wa Allah godiya, ya yi wa Annabi salati, ya mana godiya, har ya hoto ya turo man bayan dukiya ta sauka. To mu haka muke so a kowane lokaci mu ci gaba da gabatar da aiki, kuma kamar yadda muka saba muna cikin ayyuka na jama'a a kowane lokaci. To insha Allah rabbi, masu buƙatan ayyuka, komai ka gani a duniya Allah yakan ba mutum dama ne, sai dai idan shi ya wasa da ita. Akwai mutanen da suna da buƙatun kuɗi, amma nauyin zuciya da nauyin hannu zai hana su su aiwatar domin su tabbatar da sun samu abin da suke buƙata a duniya. To insha Allah rabbi, wannan asiri ne wanda in dai kana da domin mu ni asiri na he mai rabo kan ɗauka, sai mai rabo kan neme mu, sai kuma mai rabo kan yi. Eh, saboda shi nema daban, ɗaukan number muka yi mana magana ta WhatsApp daban, sannan kuma yin aiki daban. Eh, kowanne mataki mataki ne. Idan har ka kai matakin da ka ɗauki number muka yi mana magana ta WhatsApp, ka kai matakin da ka yi aiki, ka kai matakin da aiki ya fita daidai, to shine kenan ka ga Allah ya tsananta da rabonka kuma Allah ya baka rabo. Eh, komi da ka sani Allah yakan baka dama. Idan dukiya ka gani ka ga asirin mu ka wuce, to ka ga rabo ke baka da shi, shiyasa ka wuce. In ko har ka ga akai karo da asirin mu ka ɗauka kai mana magana ta WhatsApp muka fitar maka da aiki duk inda kake a duniya, to ka ga wannan kai kana da rabo kenan. Kamar yadda mutane masu rabon suna nan suna ta samu. Shiyasa ba a samun kuɗi a zaune, dole sai ka motsa Allah zai taimake ka. Eh, kamar sai ka tashi Allah zai taimake ka. Ba za ka ce kawai haka nan so kake kai kuɗi ba. A'a, dole sai ka bi hanyoyin da ya dace wanda za ka cimma nasara abin da kake buƙata nan take cikin sauƙi. To insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani, ƙofa a buɗe take kuma dama ce Allah Subhanahu wa ta'ala ke ba duk wanda ya arangama da asirin mu, to nan take cikin sauƙi. To insha Allah za ku iya ɗaukan number mu ku mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani. Insha Allah rabbi, a kowane lokaci muna kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah kasiran, Allah Ubangiji ya mana jagora baki ɗaya. Fatan alkhairi gare.